ديننا
أمن على الدنيا توخه الجميع.
إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da sake gamuwa a wannan mako na wannan fili namu da muke tattaunawa akan hakkin gaban ɗan adam a kansa. Idan za ku tuna da mu, waɗanda suke tare da mu, akwai hadisi da muka kawo na Imamu Muslim da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake magana akan hakki na zama a bakin titi. Kina wannan hadisi yana magana ne akan masu zama a bakin titi, to akwai hakoki da Allah ya ɗora musu. Annabi ya ce wa sahabbai, kar ku zauna akan hanya, in ku kunce sai kun zauna to ku bawa hanya hakkinta. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wa ma haqqut tariq, menene hakkin hanya din? Ashe hatta tariq lahu huquq, as-sam'u lahu haqquhu, wal basaru lahu haqquhu, wal rijl lahu haqquhu, wa kadhalika al-yadan lahuma haqquhuma. Komi da ka sani yana da hakkinsa. Yanzu yau ga hakkin hanya, manzo Allah ya ce hakkin hanya shine ghaddul basar, mutum ya kiyaye ganinsa. Hakki na farko da annabi ya shimfiɗa ga sallallahu alaihi wasallam ga masu zama a bakin titi, masu zama a wurin mai sayar da shayi ko cin indomi ko cin taliya, ko kuma masu zama wurin hira ko wurin shaƙatawa ko zaman karta ko wani makamancin wannan. Allah kiyaye, ko da sana'a mutum yake to sai ya bawa hakki, ya bawa hanya hakkinta, ghaddul basar, kiyaye gani. Kada ka yadda ka ga abin da Allah bai baka dama ba. Wa kafful adha, hakki na biyu shine ka ɗauke duk abin da zai cutar da mutane. Kamar misalin akan hanya sai ka ga wani ƙarfe, to hakkin hanya ne ka tsaya ka ɗauke wannan ƙarfe ka jefar. Ko ka ga ƙashi, hakkin hanya ne ka tsaya ka ɗauke ƙashin ka jefar. Ko ka ga wani kwano da wani zai iya cutuwa, ko ka ga wata kwalba, ko ka ga ƙusa, ko ka ga wani abu, ko ka ga wani rami, duk wannan hukuk ne da ya shafi hanya, wanda wannan kansa darasi ne mai zaman kansa da ya kamata a ce wata ran an zauna an tattauna akan hakkin hanyoyinmu a kanmu a shari'ance. Wannan zai nuna mana addinin musulunci yana da faɗi ƙwarai da gaske, kuma dinul haya addini ne na rayuwa gabaki ɗaya. Annabi ya ce ku kiyaye duk abin da zai cutar da mutane akan hanya. Sannan kuma yana daga cikin hakkin zama a hanya shine raddu salam, juyar da sallama. Duk wanda ya zo ya ce assalamu alaikum, sai ka amsa masa wa alaikum salam. Ko garin ku ba ɗaya ba, ko launin ku ba ɗaya ba, ko ƙabilar ku ba ɗaya ba, ko kuma ƙungiyar ku ba ɗaya ba, ko ra'ayin ku ba ɗaya ba, ko siyasa ku ba ɗaya ba, tunda dai musulmi ne ya ce assalamu alaikum, to wajibi ne ka mayar masa wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dole ne wannan. Amma shi ita sallama na farko tana da ƙa'idoji. Idan mutum 20 suna tafiya, to idan suka zo za su wuce ta wajen wasu mutane, in ɗaya daga cikin 20 ɗin nan ya ce wa jama'ar da suke zaune assalamu alaikum, to ya ɗauke musu nauyin. Idza qama bihi al-ba'du saqata 'anil baqin. Haka kuma wajen amsa sallamar, yayin da wani mutum guda ɗaya ya zo wucewa tare da mutum 40 suna zaune, ya ce jama'a assalamu alaikum, yi sallama, to sai mutum ɗaya a ciki sai ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, to ya ɗauke musu nauyi. Kada wani ya zo ya ta faɗa yana cewa dan me yasa zan yi sallama mutum ɗaya ne zai amsa mu. To idan kai wannan ka nuna jahilcin ka ƙarara. Akwai shari'a ta sauƙaƙa wannan babin. To yana daga cikin hakki a rinƙa yin sallama. Sannan annabi ya ce wal amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa. Duk wanda yake zaune a bakin titi to in ya ga abu mai kyau ya umarni. Wan nahyu anil munkar, kuma in ya ga mummuna ya hani akai. Kada mutum ya zo ya zauna yana ga kyakkyawan abu amma ba zai umarni ba. Kada mutum ya zo ya zauna a bakin titi kuma yana ganin mummuna amma ba zai hana ba. Yanzu halin da ake ciki ta kai ga wato mutum zai zo yana neman taimako akan hanya, ba za a taimaka masa ba. Sallama za ka zo ka yi wa mutane kana assalamu alaikum, kana neman wani agaji ko su kwatanta ma wani guri, ko kuma kana so ka je wani guri, wallahi ba za su kula ka ba. Ba lallai ba ne ba ma a kula ka kwata-kwata, saboda tsabar mutane wasu jahilci ya musu yawa. Amma anan ina so zan yi tsokaci a kai saboda yanayin da zamani ya zo ya canja. Kun san addini yana tafiya da zamani. Idan zamani ya canja addini, fatawa takan iya canjawa. Yanzu misali, Allah ya kawo mu lokacin da ɓarawo ko ɗan fashi ko wasu azzalumai ko haya kilas masu kashe mutane ana iya zuwa a turo su ta hanyar kwatance, a ce su zo su je gidan wane su kashe shi. Sun zo ba san gidan ba, sai suka zo suka tarar da ku kuna zaune a ƙofar gida ko a bakin titin gidan da za a je, sai suka yi muku sallama ko suka nemi izinin su yi magana da ku, da Allah ina ne gidan Alhaji wane, kuma ashe zuwa za su yi su kashe shi. To kaga anan gurin in kuka bada kwatancen gidansa kaga kun cutar da shi. Anan abin da nake so in ce, barawo zai iya zuwa ya nemi kwatancen gidan wani. Na yi magana akan wannan gaban ne saboda shari'a ta ce duk wanda ya zo ya nemi kwatancen gurin wani ko ya bata a hanya, wajibi ne a nuna masa hanya. Haka shari'a ta ce, haka ya zo a hadisi, haka malaman fiqh suka faɗa a cikin littattafai da dama. To amma yanzu yanayi na zamani ya canja ta yadda dole ne malamai ya zama suna da fiqihu, suna da fahimta, suna da ganewa. Kada wani ya zo ya ce dole din haka za a yi. To zai iya yiwa ɓarawo ya zo yana neman kwatancen gidan wani zai cutar da shi kuma ya bata, sai ka nuna masa dan annabi ya ce ka nuna masa hanya, sai ka nuna masa dan malamin fiqh a littafai sun faɗa. A'a, kenan a dunkule duk wanda ya zo yana neman wuri sai aka ga ba a gamsu da shi ba, to kar a gaya masa. Kai idan ma an gane mugu ne, to a nuna masa wata hanyar daban, a ce mai ai ba ma a nan unguwar bane kwata-kwata, an maka kwatance mara kyau. Idan aka yi haka ba a yi ƙarya ba, kuma ba a saba wa Allah ba, ba a yi laifi ba, dan an kubutar da rai ne. Kenan duk wanda aka zo, ku waɗanda kuke bakin titi kuke zaune, idan wani ya zo zai muku sallama ko ya zo yana kwatance, to sai a lura da yanayinsa. Yanayin mutum zai iya baka daman ka fassara waye wannan, a wannan mutumin kirki ne, a wannan mutumin banza ne. To abinda zance wato zato mafi rinjaye ya baka, to sai ka yi aiki da shi. Na yadda mutanen banza suna yin shiga irin ta mutanen kirki, kamar yadda mutanen kirki suna shigar mutanen banza. Wallahi wani zai iya zuwa mutumin banza ne, azzalimi ne, ɓarawo ne, ɗan fashi ne, macuci ne, maha'inci ne, sai ya shiga irin ta masu addini da kamala ya zo ya yaudara. To wannan kuma ba yadda za mu yi, dole sai dai mu yi haƙuri, tunda ba wahayi ake mana mu gane ba. Kai dai ka yi hukunci da abin da ya fi rinjaye gare ka. Mu kiyaye wannan. Wannan hadisi kenan. Yana daga cikin fa'idoji na kiyayewa gani da malamai suka yi bayani cewa shi gani ɗin nan yana kubutar da zuciya daga dukkan wani datti ko ƙazanta. In dai mutum yana ganin abu mai kyau, to insha Allah zuciyarsa za ta yi kyau. Sannan kuma yana ainihin wato buɗewa mutum ƙofa ta ilimi da fahimta. Duk wanda yake ganin abu mai kyau, to za a buɗe masa ƙofar ilimi da kuma ƙofa ta fahimta. Ga abubuwan gani na ƙwarai, ga misalin karatun Alƙur'ani ana koya mutane, ga wasu darussa na malamai da ake na duniya ana nuna al'umma, sai ka zauna kai amfani da idonka wajen ganin waɗannan abubuwan. Amma mutum ya zo ya zauna ya yini yana kallon fim, fim ɗin da watakila zagin addininsa ake yi, ana nuna maka fim ɗin da ana shirka da Allah. Allah baya son shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa da ayi shirka da shi, wani zunubi wanda ba wannan ba Allah yana yafewa. Amma a zo a nuna maka fim ɗin da wasu yawanci mushrikai ne, suna shirka da Allah, suna bautar rana, suna bautar wata, suna bautar ruwa, suna bautar shanu, suna bautar gumaka. A nuna maka kai ma kana ƙoƙarin kamantawa. Ko a nuna tsiraici. Akwai fim ɗin da irin blue film da ake kallo na tsiraici, wanda mutane mutum ya zo ya zauna yana kallon wannan, subhanallah. Ka ga namiji ya kwanta da namiji tsirara zigidar yadda tsohuwarsa ta haife shi, ko ɗan falle babu a jikin shi, ko mutum babu kunya, babu tsoron Allah, babu tunanin gamuwa da Ubangiji, mutum ya zo ya sa ido yana kallon wannan abun. Wani ya je ya rufe ƙofa da shi da matarsa ya kunna musu wannan abun, tana gani tana kaucewa, tana jin kunya, bai kamata da gani ba. Sai ke cewa to me ba ni ne da ke ba? Kai, lalacewar al'umman mu ta kai ga cewa mutum ya ɗauki wannan fim ɗin da ake zuwa ana kallo, blue film da ake faɗa, mutum ya zo ya sa wai yana kallo yana kwatantawa a jikin matarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lalacewa ta isa. Kuma baka mutunta matarka ba, baka daraja matarka ba. Yanzu sai ka ga kafirai abin da suke yi, turawa makiya Allah, makiya manzan Allah, makiya addininka, makiya al'ummarka, makiya ƙasarka, makiya ci gabanka. Sai ka kalli waɗannan mutane irin baɗala da suke yi da shedanci da suke, sai ka gansu ne zaka kwafa ka yi sunna da matarka. Yanzu lalacewar ta kai haka. Kai, wannan abu ya zama abun tausayi ƙwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya yaye mana.
Da haka ya ku yan uwana, hakkin ido ɗin yana da faɗi ƙwarai da gaske, wanda lokaci ba zai bari mu daɗa faɗaɗa bayani a kai ba. Hakki na gaba da za mu yi magana a kai shine hakkin hannaye guda biyu. Hannayenka guda biyu suna da hakki a kanka. Ka yi aikin alheri da hannunka samu lada. Kada ka yi amfani da hannunka cutar. Kada ka yi amfani da biro ka rubuta sharri, hakki ne. Kada ka yi amfani da biro ka rubuta halakar da wani. Kada ka yi amfani da hannunka ka yi rowa. Yi amfani da hannunka ka bayar. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutuha kullal basti fataqauda maluman mahsura. Allah ya mana muwazana, ya auna mana a sikeli. Kada mutum ya miƙar da hannunsa miƙarwa ga baki ɗaya, ya zamanto bayi da lissafi, duk abin da ya samu halakarwa yake yi. Hannunsa kamar rariya ne, ƙasar rariya in aka zuba mata duk abin da aka zuba mata to ƙasa yake yi. To kada ka mai da hannunka ya zama haka. Baka da tattali, baka tanadi gidan da zaka zauna ba, baka tanadi abin da zaka taimaki 'ya'yanka a makaranta ba, baka tanadi abin da zaka taimaki iyalinka ba, duk abin da ka samu zubarwa kake. Akwai wanda in ya samu kuɗi sai ya je ya kira masu shan giya ya je ya biya musu sha giya. Akwai wanda in ya samu kuɗi sai ya je ya kira masu yin zina sai ya biya musu. Akwai wanda yake sayo wa mutane wiwi, akwai wanda yake sayo wa mutane wane ne wane ne da sauransu. Kada ka yi wannan. Ka zama mai lissafi, mai bin ka'ida daki daki, dalla dalla. Sannan kar ka zama marowaci. Akwai gololi, wani in ya ɗauki kuɗin sa ya riƙe gola ne haka, ya riƙe kamkam, wallahi ba zai sake ba, ba zai sake ba kuma ba zai bayar ba. To wannan bai da kyau. Manzo Allah ce iyyakum washuhha, ku nisanci rowa, saboda Allah ya halakar da al'umma guda saboda rowa. Ashe yana cikin hakkin hannu kai infaq, wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku ciyar saboda Allah, ku ciyar saboda Allah, ku taimaka saboda Allah, kada ku yi rowa, shine tahluka. Ku jefa hannunku ku riƙe shi, ku ƙi ku bayar, ku taimaka, ku kyautata. Allah yana son masu kyautatawa. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Kenan yana cikin hakkin hannunmu mu kula da wannan. Bayan wannan yana daga cikin hakkin da ya kamata mu kiyaye da hannunmu, kada mu yi sata da shi, kada a yi sata, kada a yi zalunci, kada a yi ƙwace. Akwai masu sata, akwai masu sane, akwai masu yankan aljihu, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Wannan duka haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Akwai waɗanda suke amfani da hannun suna fiɗiyar dabba, hatta dabba fiɗiye ta yana daga cikin hakkin shari'a. Kada ka yi amfani da hannu wajen fiɗiye dabba, bai halatta ba a fiɗiye dabba, a danne dabba a fiɗiye ta, a zare mata 'ya'yan abanan ɗinta. Akwai wanda ake dandaƙewa, akwai wanda ake tsame 'ya'yan marina. Allah ya hana wannan. Idan kun yi wannan to kun kiyaye hakkin hannunku akan ku. Kuma dukkan abin da mutum zai yi amfani da shi da hannunsa da zai iya bayuwa ya zama alheri ga al'umma, to wannan in yayi yasa zai samu lada. Kamar yadda kuma duk abin da zai amfani da shi da hannunsa yayi a sharri, to kuma zai samu zunubi. Ya ku yan uwana, saboda ƙurewar lokaci a gurguje za mu dakata a wannan gaba din insha Allah, sai wani mako kuma Allah Ubangiji ya ba mu dacewa ya sa muna da rabo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
ديننا أمن على الدنيا توخه الجميع.
ديننا إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع.
إخوتي
فاسأل الأكوان عنا.
نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.